Falaula annahu kana minal musabbihin. Allah ya ce ba dan shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya kasance daga masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi, da yayi ta zama a cikin wannan kifi ila yawmi yub'asu, har zuwa ranar sakamako. Ma'ana da nan ya zama shine kabarinsa, ya tafi kenan, ba zai fito ba. To wannan kaga in ba Allah ba, ai ba mai yin wannan. A ce mutum kifi ya haɗiye shi, kuma a ce daga baya ya zo ya rayu, in ba Allah ba, ba mai yin wannan. Shine faltakama hulhutu wa huwa mulim. Kifin nan ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya samu kalacansa, ya samu kumallansa. Yadda ya haɗiye shin nan kuma babu wani abu nasa da ya karya masa. Kawai kai tsaye kifin ya lankwame shi, kawai sai gashi ya wuce ya shige cikin wannan kifin. Sai ya samu kansa a cikin duhu guda uku: ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi, ga duhun dare. Kaga zulumat kenan, ba'daha fawqa ba'd. Saboda haka Allah ta'ala ya ce falaula annahu kana minal musabbin, ba dan Annabi Lutu ya kasance cikin masu tasbihi ba. Galibi malamai na magabata wajen fassara wannan ayar suka ce wato ibadarsa ga Allah a lokacin sauƙi ita ne ta ƙwace shi a lokacin tsanani. Allah ya ce ba dan dama yana cikin masu tasbihi da tsarkake Allah ba kafin ya shiga wannan halin, to da mun bashi a cikin kifin nan ya ta zama. Kenan wannan sai ya karfafi faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta'arraf ila Allah firraka ya'rifka fi shidda. Ka zama mai bin Allah, mai tunawa da Allah a lokacin da kake cikin yalwa, to in ka shiga cikin tsanani sai Allah ya tuna da kai, sai Allah ya san da kai. Amma idan ka manta da Allah, baka san da shi ba a lokacin da kake cikin yalwa, to kai ma fa lokacin da ka shiga cikin tsanani sai Allah ya mance da kai. Dan haka suka ce Annabi Yunus bin Matta alayhi salatu wassalam, wannan shine abin da ya kuɓutar da shi. Ya kasance mai tunawa da Allah a lokacin sauƙi, ya kasance yana yawan tasbihi, to wannan ne ya kuɓutar da shi. Wasu kuma suka ce a'a, falaula annahu kana minal musabbihin fi batnil hut, ba dan ya kasance yana ta tasbihi ba, wato hadda yana cikin kifin ma bai rabu da Allah ba, ya ci gaba da kiran Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya faɗi a Suratul Anbiya, wa zannun izaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumat. Duhu uku din da muka ambata. Fanada fi zulumat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ta'ala ya ce da ya kira mu sai muka amsa masa. Ma'ana yana cikin kifin bai kasa a gwiwa ba, fanada ya kirayi Allah, ma'ana bai fita a hayyacinsa ba, yana cikin kifin ba. To a kisoshi na Isra'iliya masu ce ai har ya ta ta sallah. Har ya tashi ya yi ta sallah. Amma abin da Allah ya tabbatar mana a Qur'anance shine ya kira Allah, ya roki Allah, ya yi addu'a na Allah ya bashi mafita. Me ya ce? La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi yasa duk mutumin da ya shiga cikin tasko, ya shiga cikin damuwa da tashin hankali da bakin ciki, idan ya furta wannan kalmar Allah yana bashi mafita. In ya ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka wannan faɗin wannan ke da wuya, Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa najjaynahu minal gham, muka tsamo shi daga cikin wannan tashin hankalin da ya samu kansa. Wa kazalika nunjil mu'minin, kuma kamar haka ne muke tsamo mu'minai a yayin da suka shiga cikin matsatsi ko suka shiga cikin kunci, idan suka kira mu haka muke tsamo su. Saboda haka Allah ta'ala ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, shine musabbihin shine faɗin sa subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yana tanana ta wannan kalma.
Lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. To wannan abin da yake nunawa da shi mumini idan ya shiga cikin yanayin kaka na kai me yake sai koma ga Allah. Baya kasa a gwiwa wajen kiran Allah subhanahu wataala, da neman taimako, da neman agaji, da neman ɗauki da madadi daga wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi Yunus ibn Matta shine lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Wato fi batnihi ila yawmi yub'asun ba wana nufin shi kifin zai ta rayuwa ne a tashin alkiyama ba. Don wani zai ce to an ce lalabisa fi batnihi, ma'ana da zai zauna a cikin kifin har ya halaka, shikenan har ya zama duk inda mutum ya halaka nan ne kabarinsa. A alkiyama a nan zai tashi. Wanda yanzu ya dilmiya a ruwa ya halaka a nan, to nan ne kabarinsa. Idan aka yi busa shi daga nan zai fito. Kun gane ai? Ko rijiya ce mutum ya fada ba iya fitowa da shi ba, shikenan a nan har ya diddige ya narke, nan ne kabarinsa. Idan aka yi busa daga nan zai fito. Shine da labisa fi batn, ba ana nufin kifin zai ta rayuwa ba ne har alkiyama ba, haka ake nufi. Da zai zauna a cikin wannan kifin har mutuwarsa ta same shi, shikenan nan wurin ya zama nan ne kabarinsa. Shine lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'as.